Ango da amarya. Ni na kira ka sarki mai wahadaniya, mai yau da gobe, ya mai mulki na duniya. Roƙo nake kai mun katari baitin biya, waƙar masoya zan tsara ba hasaniya. Ango amarya sun dace yawa gaskiya, sun yi aure da juna yawa ba hatsaniya. Kowa ya gansu ya san sun dace gaskiya, sun yo shiga ta alfarma babu dagiya. Gasu sun iso gun suna tako da ɗaiɗaya, dandazon abokai da ƙawaye na take baya. Kamshi nake ji ya gama gundun gaba ɗaya, ga abokanai ango sun yi shiga iri ɗaya. Ƙawaye na amarya yau sun ci kwalliya, amma na ango da amarya ne lamba ɗaya. Wankan da ango ya ɗauka babu dagiya, gizina shadda ce ya sanya na ta walƙiya. Yan Maiduguri ya murza kansa tagiya, amaryar ga ta ɗau gyaran jiki na kwalliya. Material babban ne yau ta sanya, gwagwaro da takalmi da jakar iri ɗaya. Sarkar da hamci a wuyanta yau ta sanya, ga ta ga angonta sun dace ba hayaniya. Sun so ku buɗe min kunnayen ku kujiya, a zaman tare tilas sai kun yi juriya. Ango ta kanka zan fara fatan kajiya, nauyin amarya na kanka duk gaba ɗaya. Ka zama adali ka kare haƙƙin amarya, ke ma amarya na dawo gare ki zambiya. A gidan ku tabbas kin yo gado na tarbiya, ki yawa mijinki don Allah kar ki gajiya. A wajen girki ba na jin ki gami da kwalliya, in ransa ya ɓaci ke zaki sa shi dariya. In zaman ku yayi kyau kun yi riko da gaskiya, ni Yarima Isa na yi kiran ku gaba ɗaya. Jama'a ina kira duka mu damƙe gaskiya, dan ita za ta fishe mu a can ku ganiya. Mai biɗar ya kama kifi kogi ka kewaya, shara in za a yau sai an sanya tsintsiya. Shi tankane kwa tilas ne sai da rariya, tuƙin tuwo ko ba a yi sai da muciya. Mata in za su tsefe kai sai da kibiya, kafin ka zama wane sai ka yi juriya. Tsuntsu da fuffuke dole zaga duniya, taurari da wata ne adon samaniya. Shi direba in yana tuƙi zai tsaya, birki yake takawa ya tsaya guri ɗaya. Ni ma nan nake birki yanzu zan tsaya, mai biɗar ya san sunana ka daina tambaya. Isa El Haruna suna na Hajiya, lakabina ne Yarima Isa ka bibiya. Wani tawun take na ne ya kewaya, a gare ku duk masoya na ina ta godiya. Fatan alkhairi nake muku duk gaba ɗaya.